أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, a yau 23 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. Har yanzu muna cikin tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida, wanda a yau za mu tashi da yardar Allah aya ta 68, kamar yadda muka alƙawaranta wancan zama gabanin mu tafi hutu sati 2 da suka gabata. Amma gabanin nan muna da saƙonni kamar haka. Abu na farko ba saƙo ba ne, ina so ne amfani da wannan dama cikin hutu da muka tafi. Allah ya yi wa ainihin wato mahaifiya tamu, mahaifiyar malam ainihin wato Sagir rasuwa, wanda da yawan ku kun sani, mun sanar a shafi, mun nema mata addu'a. To har wa yau muna ƙara nema mata addu'ar akan Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa kabarinta ya zama radatan min riyadil janna. Malam kuma Allah ya ƙara ba da ladan haƙuri, abinda aka tarbiyyantar da ku akai Allah ya tabbatar akan haka, domin aikin da kuka gabatar ya zama sadaka mai gudana. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani ga baki ɗaya.
Amin ya rabb.
Abu na biyu, gabanin mu shiga cikin tafsiri ka'in da na'in, muna cikin bayanin ayoyin da suke tona asirin Yahudawa.
Na'am.
Torchlight ce in ka so a ce mai cin dogon zango a cikin ayoyin Suratul Ma'ida. Tana bankaɗo asirinsu, tana nuna dukkanin wani ta'annuti da jafa'i da suka yi, ko dai tsakaninsu da Allah ko da manzannin Allah ko kuma da masu ainihin wato yin da'awa waɗanda suke gaya musu gaskiya. Sun yi jafa'i, sun yi ta'annuti ƙwarai da gaske. To yayin da muke karanto waɗannan ayoyi, kuma a yau za mu tashi qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'sa 'ala al-qawmil kafirin. Har ake bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasliya da haƙurin kada ka dinga bakin ciki cikin abin da ke samun kafirai. To kuma ga al'amarin da yake faruwa na lugudan ruwan rugugin bala'i da Isra'ila take fama da shi a yau. To na ga yana da kyau mu ɗan taɓa alli koya yake, ba za mu zurfafa ciki ba, alal aƙalli mu ɗan bada wani abu da ya kamata a ce mu san wace irin matsaya ne mu da muke a nan ya kamata mu ɗauka, musamman da ake ganin wannan yaƙi ya shafi Iran da kuma Isra'ila ne, kamar yadda suke gani haka yake a zahiri. Saninmu ne yau kwana 6 kenan da fara wannan yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila, wacce take ƙasa ce ta zalunci, ƙasa ce azzalima, ƙasa ce wacce aka ƙirƙire ta dama domin zalunci, ƙasar Isra'ila, da kuma ƙasa wacce take da mabiya yawan 'yan shi'a a cikinta, wacce ita ce ƙasar Iran. Yau shine kwana na 6, gobe sati guda da fara wannan yaƙi ɗin. Abu na biyu, idan muka ɗauki Isra'ila, kada ka ɗauki wai da Isra'ila kaɗai Iran take yaƙi. A'a, Isra'ila ya ce, mahaifiyarta ko babanta ita ce ƙasar Amerika. Na karanta wani bayani da Aljazira suka bayar. Idan da za a ci gaba da wannan yaƙin tsakanin Isra'il da kuma ainihin wato Iran, kwana 12 Isra'ila ba za ta iya tahammuli ta ci gaba da sumudi, ma'ana ta ci gaba da kafuwa ana wannan yaƙin ba. Tattalin arzikinta zai taɓu, ƙarfin sojinta zai taɓu, za a kwaye tsiraicinta a ban duniya, a gane cewa ashe boge ne, ashe cewa rundunar da ba a yaƙarsu, rundunar da ba a cin galaba a kansu, za a gane ashe ƙarya ne. Kai bari ma ku ji, ba da ban ɗauki da taimakon shi wannan Donald Trump da America take ba su ba, yau ai da tuni an gane ina ne ainihin wato wace ce Isra'ila. An gane da kyau? Ma'ana da tuntuni ta yi ƙar, a yanzu ma ta yi ƙar, kullum kashi suke ɗiba a hannunsu. Ina fata mun fahimta. To don haka mahaifiyarta ce ko mahaifinta ne Isra'il suke ɗaure mata gindi akan dukkanin wannan iya shege da kaga suna yi. Da fari Wanda ya fara tsokanar wannan yaƙi na kwana-kwanan nan, kwana 6 baya da aka fara, wane ne? Isra'ila ce, albadi adlam. Akwai alƙaluman da suke nunin da hannun ita uwar da take so ta kai hari ƙasar Iran domin a daƙile wannan yunƙuri na mallakar ainihin wato makamashin nukiliya da suke yi. Ina fatan fahimta. To amma ita ba za ta yi kai tsaye ba, bari ta yi amfani da 'yarta. Ina fatan fahimta. Duba da wani ɗan takun saƙa dama da yake a tsakaninsu. To don haka wannan yaƙi aka ci gaba da fafatawa, kowane ɓangare ana yi masa ɓarna, amma ɓarnar da ake wa Isra'ila ba sa faɗi ne, suna kwasa bala'i a hannunsu ƙwarai da gaske. Ina fatan fahimta. Abu na biyu, wani zai ce to mu me alaƙar mu tsakanin Iran da kuma Isra'ila? Mu dai ba ya ishe mu kawai mu ci gaba da cin abincinmu, mu kwanta, mu huta, mu tashi mu abin nan ba? Wani haka yake tunani. A'a, idan ka ji ana fitina a nesa, ka hanga ka hango ina alaƙa ka da wannan yaƙi take. Ina fata mun fahimta. Ka duba ka hango menene matsayin da ya kamata kai a matsayinka na musulmi ka ɗauka. Bari na ɗan mai da mu baya kaɗan. Kada mu manta mun sha bayani a wannan majalisi irin baƙin zalunci da Isra'ila suka daɗe suna yi wa ƙasar Gaza. Tun da ake ba a taɓa ganin wani yaƙi ko wasu al'umma da suka gallaza wasu mutane ba kamar yadda Isra'ila suke gasawa mutanen Filistin, musamman a Gaza, ainihin wato bala'i da musiba ba, kusan tsawon ƙarni guda kenan. An gane da kyau? Wato ana yaƙi tsakanin Isra'ila da Gaza, amma fa me yaƙi da wanda ake yaƙi, misali ina yaƙi da kai, kuma in na tashi cewa an mun ba daidai ba, a tunanin su duniya gurin ka zan kai, kuma kai ne za ka yi mini hukunci. Ya a'dalan nasi illa fi mu'amalati fika al-khisamu wa anta al-khasmu wal hakamu. Wato da kai nake yaƙi, kuma kai zan kai wa ƙara, kuma kai za ka yanke hukunci. Dan Allah ina za ya adalci? To haka aka daɗe ana ɗaukan wannan lokaci, ana yi wa mata fyaɗe, ana kashe ƙananan yara, ana farɗa cikin masu ciki. Mun sha bayanin irin zalunci baƙi da Yahudawa Isra'ila, Zionist entity, da suke a wannan yanki ɗin. Ina fata mun fahimta. Wani sai ya ce za a fara yaƙin duniya na uku da kaza da kaza. To su kan Gaza ai idan akwai yaƙin duniya na 100 ma ai sun sha gani. Ina fata mun fahimta. Duk gida da ka ɗauka da wahala ba za ka samu wata dahiyya a cikin wannan gida ba. Ma'ana wani victim, wani wanda ko dai mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko ɗansa ko ‘yarsa ko matarsa ko wani makamancin haka a cikin family ɗinsu, a ce bai samu wani matsala daga cikin wannan bala'in Isra'ila ba, ba za ka samu ba a wannan yankin Gaza. Ina fata mun fahimta. Sun jarabce su, sun hana su sakat, amma Allah ya fitar da wannan Harakatul Muqawamatul Islamiyya, Hamas, waɗanda suka kafu, suka yi sumudi, suke ta ƙoƙarin ba da kariya ga iyalansu, ga 'yan uwansu, ga alfarma musulunci ga baki ɗaya. Aka daɗe ana wannan yaƙin. Ku duba yadda Hamas ta zama musu ƙadangaren bakin tulu, suka bankaɗe asirinsu, suka ƙwaya zaninsu, tsiraicinsu ya bayyana. Ashe ko abin nan famfam fayau ne, ba su da wani ƙarfi a ban duniya. An gane da kyau? To ba a daɗe ba sai ga wannan yaƙi. Kuma wannan yaƙi da kuke ganin, mu a mahanga muna ganin nasara ce daga wannan 7th October shekara 2 da suka gabata, marigayi Yahya Sinwar planning da istratijiyar da aka bi aka fara bankaɗe wannan yanki na Isra'ila, aka kai musu hare-hare. Wannan nasarar yaƙin ne har ta bayu a yanzu Iran ake wannan yaƙin. Ina fata mun fahimta. To shikenan, ashe kenan Isra'ila ƙasa ce wacce take 'yar mamaya, ƙasa ce 'yar kama guri zauna, ƙasa ce ta zalunci, ta'addanci. In kana neman cikakkiyar 'yar ta'addar ƙasa, idan ka sami Isra'ila ka shafa fatiya kawai ka gama. Ina fata mun fahimta. Ina nuna mana in haska mana wace ce Isra'ila ne gabanin mu ji alaƙar musulmi na yau, Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba, da wannan yaƙi. Ina fata mun fahimta. Dan akwai waɗanda ake wawuntar tunaninsu a yau, sai a ce ai 'yan Shi'a ne da Yahudawa, me namu a ciki? To bari ka ji namu a ciki. Isra'ila idan suka gama da wannan yanki na Filistin, to fa za su dawo kan al'ummar musulmi ne gabaki ɗaya, minan Nili ilal Furat, sai sun gama da ɗaukacin musulmin gabaki ɗaya. Kuma Yahudawa Dama muguntan nan cike take a cikin zukatansu. Ga ma idan muna ta karanta ayoyi, za mu zo latajidanna ashaddan nasi adawatan min alladhina amanu, latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu Al-yahuda, haka ne aya take?
للذين آمنوا اليهود والنصارى.
Latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku, idwa ƙarshe wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu lilladhina qalu inna nasara. Ashahid, waɗanda suka fi tsananin gaba da ƙiyayya ga musulmi su ne wane ne? Su ne Yahudawa. Idan ka ɗauko ƙasar Iran, ƙasar Iran ƙasa ce wanda majority ɗinta jagorancin Shi'a yake gabata. An gane da kyau? Musamman idan ka ɗauki Iran a yanzu, ba muna magana da irin zalunci da Hezbollahi suka yi ba, Hezbollahi da take na abin nan Lubnan, Lebanon, wanda Iran take ba su gudunmawa. Idan ka ɗauke su a faifai, abin da Hezbollahi ta yi a ƙasar Syria, don wasu 'yan Syria a yau ba za su taɓa son ɓangaren Hezbollahi ba saboda abin da suka san sun yi musu. Abin da Hezbollahi suka yi a Syria bai gaza abin da ake yi wa 'yan uwanmu Falasɗin a Gaza ba daga Isra'ila. Ina fata fahimta. To wannan sun yi zalunci, waɗancan sun yi zalunci. To sai mu kasa zaluncin a fefe. Shin wannan zaluncin wanne ne ya fi girma, wanne ne ya fi ɗan dama-dama? Su wa'yancan kafirai ne tsantsa, azzalumai ne, kuma ba za su taɓa yadda da kai ba, babu ɗanɗanon musulunci a ɗaya daga cikinsu ma. Amma su a Iran za ka samu akwai musulmai a ciki, kuma akwai wanda yake shi'ar shi'ar ba ta kai shi ga kafirci ba, akwai wanda za ka ba shi hanzari, akwai wanda duk inda ka je dai ka dawo su ba kamar Yahudawa suke ba. Ina fata mun fahimta. To ko anan ka fara rage kaifin su wane ne za ka so a irin wannan matsaya da ake fama da shi. Ina fata mun fahimta. Ina so na kai mu in addu'a za ka yi, wa za ka yi wa addu'a, wa za ka so ya nasara. An gane da kyau? Don haka Shi'a ba kowannen su yake kafiri ba, Shi'a ba kowanne yake bisa sanin munin abin da ke cikinta ba. Akwai wanda yake bisa kuskure, akwai wanda yake bisa ikhlasi, bisa kaza, bisa kaza. Ko ba komai dai akwai wani ɓangare na cewa shi musulmi ne a tattare da shi. An gane da kyau? Sannan abu na biyu, su waɗancan da suke yaƙin ƙasar Iran ba kawai suna yaƙinta a matsayin ita 'yar Shi'a ba ce kai kuma ɗan sunna, in sun gama da 'yar Shi'a kai ɗan sunna ka kwanta ka miƙe kai murshani. A'a, suna yaƙarta ne daɗi akan cewa ita ma musulma ce. An gane da kyau? Dan in sun gama da ita, yiwace ƙasa ce kuma ta yi muku saura? Ƙasashen Larabawan daga sunan sun kasa tsinana komai dangane da ƙadiyya ta Filistin. Ai gwanda-gwanda Iran su ne suka tsayi wajen taimakawa ko kaki ko kaso akan abin da ke faruwa dangane da Gaza. Ina fata mun fahimta. Abu na gaba, muna da asali a cikin falsafa ta musulunci. Wato ka duba cikin Suratul Rum, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin, bari mu kawo ayar: gulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minina bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. A wannan ayoyin cikin Suratul Rum, Allah ya nuna cewa gulibatin Rum, wato ghalabatil Faris ar-Ruma. Farisa ba fa France ba, in aka ce Furs kusan yankin wannan Iran a yau, to ƙasar Fasha sun yi galaba a kan Rumawa. Ana fahimta da kyau? Shine gulibatin Rum, an yi galaba akan Rumawa, ma'ana Farisa sun yi galaba akan Rumawa fi adnal ardi wahum min ba'di ghalabihim, wahum min ba'di ghalabihim. Su Rumawa bayan galaba da aka yi a kansu sai glibun, su ma za su yi galaba akan Farisa ɗin nan. An gane da kyau? Fi bid'i sinin, a cikin shekaru da ba su yi ƙasa da 3 ba, ba su wuce 10 ba. An gane da kyau? A tsakankanin nan za su yi galaba su ma akan Farisa. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, kuma dukkanin al'amari na Allah ne gabanin su Rumawa su yi nasara da bayan sun yi nasara. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin, ai wa yawma Yaglibu rumul Farisa, ranar da Rumawa za su yi galaba akan Farisa, ya farahul mu'minun, muminai za su yi farin ciki. Ina fata mun fahimta. To nan shine shahid: ranar da Rumawa za su yi galaba akan Farisa, musulmi za su yi farin ciki. Bi nasrillahi, da nasarar Allah, ai bi nasrillahi lirrum, da nasarar Allah Maɗaukakin sarki ya bawa Rumawa. Ka gane fa, Rumawa ba musulmi ba ne, amma Allah ya nuna musulmi za su yi farin ciki da nasarar Rumawa akan Farisa, saboda Farisa a wancan lokacin suna bautar wuta ne. Su kuma waɗannan suna da wani ɓangare na abin da ya haɗa ku ko musulmi, shine sun yadda akwai Allah, kuma sun yi akwai littafi da aka ba su, sai dai sun karkace sun zama kafirai ne ta wani ɓangare na daban. An gane da kyau? Amma sai saboda wannan alaƙa na alkutubu samawiyya, littattafa da suka haɗa mu, suna da Injila, duk da sun karkace masa, to sai Allah ya nuna cewa mun fi kusanci da su sama da waɗancan masu bautar rana. An gane da kyau? To a yau, don Allah, da wa ka fi kusanci, da Iran ko da Isra'ila?
Da Iran.
Magana ce fa ta gane imani da wanda ba mai imani ba, magana ce ta munafurci da wanda ba munafiki ba, magana ce ta in ba za ka iya goyon bayan gaskiya a bainar jama'a ba, to kada ka yi hanzarin fitowa kana mara waccan ƙasar, saboda da yawa wasu da zarar an yi magana akan Isra'ila ji suke kamar an tsikare su, ji suke kamar an taɓa ruhinsu, ji suke kamar kamar kamar. Wallahi wannan munafinci ne. Duk wanda zai ji idan an yi magana akan Isra'ila wai ita ce mai gaskiya, ita ce mai gaskiya, kana da wani ɓangare na munafunci a tattare da kai. An gane da kyau? Don haka ko da ba Iran ce take yaƙi da Isra'ila ba, ƙaddara ko da wata ƙasa ce take yaƙi da Isra'ila, kafirar ƙasa, to za mu ga wacce ce take da dama-dama kusa da musulunci, wacce ce za mu ga wacce za mu mara mata baya wajen yin addu'a da abin da muka samu dama. Ina fata mun fahimta. Amma ba bigewa akan cewa waccan yan Shi'a, waccan kaza, ko kuma a'a, wannan yaƙi ne na wasan kwaikwayo, wannan yaƙi. To wannan ba a san me ke faruwa ba ne. Don haka mu abin da muke cewa matsayarmu a yau shine kada kai azarbaɓin yin zurfin bayani a irin wannan yanayi da ake ciki. Kun ji na farko. Abu na biyu, matsayarka shine yi ƙoƙari ka ƙarfafa Allah Maɗaukakin sarki ya bawa gaskiya nasara. Mu dai a har kullum Allah ya murƙushe Isra'ila da dukkanin waɗanda suke taimaka mata. Allah ya murƙushe Isra'ila da dukkanin waɗanda suke taimaka mata. Allah ya murƙushe Isra'ila da dukkanin waɗanda suke taimaka mata. Wanda suke taimaka mata ɗin nan arna ne ko musulmai ne ko ma wane ne, Allah ka murƙushe wannan azzalimar ƙasa da ta daɗe ta zamo bala'i ga wannan yanki ɗin. Ina fata mun fahimta. Ban daɗe da zuwa nan ba, awa 6 gabanin na zo nan nake ganin ainihin wato wazirin kharijiya, ma'ana minista na harkokin wajen ƙasar ainihin wato Rasha, yake cewa in har dai Amerika ta yunkurin shiga wannan yaƙin, to lalle su fa suna da abokiya, suna da ƙawa, ita ce Iran. Kada ku manta lokacin da ake yaƙin Rasha da Ukraine, ita Iran ita cike taimaka musu da wasu ɓangaroruwa na kayan yaƙi, musamman jirage. Iran ta taimaka musu a wannan yaƙin, da haka su ma suka ce za su shigo domin taimaka mata. A jiya in kuna bibiyan ƙadiyya ɗin, ai Trump ya yi magana akan cewa wai su Iran sun makara dangane da a zo a tattauna, don haka su shirya domin suna dab da kai musu hari, domin za su shiga wannan yaƙin. Wannan soki burutsu ne, wannan shirme ne, ƙoƙarin tsoratar da Iran ne. Abu ne guda biyu: suna so su rufe tsiraicin da aka yi wa Isra'ila, don na gaya muku abin da Jazira suka fitar. Idan aka ci gaba da wannan yaƙin, wallahi sai an ga tsiraicin Isra'ila, ashe an gane ƙaryar banza ce. Duk security, duk soji, duk kaza da ake faɗi duk zance ne. An gane da kyau? To su mun ce muku dama alaƙar su uwa ce da ya, suna so su rufe musu asirinsu ne. Don haka suka shigo da wannan maganganu na Trump da ya ajiya, duk ƙoƙarin tsoratar da al'alamul al'islami ne.
Musamman su Iran ɗin, da nuna cewa a ba su tsoro, kuma ba za ma a saurari wata mufawaza ba, sun riga sun ainihin wato makara, sai dai su dakatar da yunkurin samar da wannan nukiliya ɗin. Ina fatan fahimta. Ko ba komai, wannan nasara ce ga Iran, faɗuwa ce ga Isra'ila, kuma nasara ce ga musulmi ga baki ɗaya. Ina fatan fahimta. Don haka mu matsayin mu a nan muna addu'ar Allah ya taimaki wannan ƙasa ta Iran, Allah ya ba ta nasara akan wannan Isra'ila. Dukkanin wanda zai murkushe ƙasar Isra'ila, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi nasara. Taimakon kwance murkushe Isra'ila, wannan taimakon 'yan Gazza ne da kullum ake musu fyaɗe, ake kashe su, aka rasa inda wanda zai taimaka musu. Allah Maɗaukakin sarki ya zo da wannan yanayin. Kun san in zalunci ya zalunci, sai Allah ya zo da yanayin yadda zai taimaki wasu waɗanda ake ƙasƙantarwa. In ka so ka taimaka, in baka so ba kada ka taimaka, amma Allah yana da yanayin yadda zai taimaka. Ina fatan fahimta. To mu dai Allah Maɗaukakin sarki ya bawa gaskiya nasara, kuma ya murguza hancin ainihin wato Isra'ila da dukkanin waɗanda suke taimaka mata. Yahudu tuba babu, in ji Bahaushe. Malami, Allah ya ce a cikin waɗannan ayoyi domin mu ci gaba da jin su wane ne Yahudawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Na'am. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ƙul ya ahlal kitab, ƙul ka gaya musu manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitab, ya ku ma'abota littafi Yahudu da Nasara, lastum ala shay'in, ku ba akan komai kuke ba, hatta tuqimu taura, ma'ana ku ba akan komai kuke na addini ba, hatta tuqimu Taurata wal injil, har sai idan kun tsayar, kun jagorantar da aikin da ke cikin Attaura da Injila, ko mun yi abin da aka ce ku yi cikin Attaura da Injila, wa ma unzila ilaikum min rabbikum, da kuma abin da aka saukar daga wajen Ubangijinku. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra, kuma abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka yana ƙarawa da yawa daga cikinsu shishigi da kafirci. Fala ta'sa 'alal qaumil kafirin, dan haka kada kai bakin ciki cikin abin da ke samun kafirai.
Wannan aya, in za ku tuna, mun yi ta gabanin mu tafi hutu, muka ce za mu maimaita domin mu haɗa su da ayoyin da suke a gaba da izinin Allah. Kuma inda malam ya tsaya shine dai inda ya tsaya a wancan karatu ɗin, in za ku tuna, an gane da kyau. To a nan Allah Maɗaukakin sarki Allah yana nuna mana akan cewa wato Yahudu da Nasara fa ba akan komai suke ba, matuƙar ba su tsayar da aiki da aka ce su yi a cikin Attaura wacce ba a jinkirta ta ba, Injila wacce ba a jinkirta ba a jirkita shi ba. In dai ba su tsayar da aiki, ma'ana sun kamanta sun yi abin da aka ce su yi ba, to su ɗin ba komai ba ne. Hatta tuqimu Taurata wal Injil. Allah ya nuna akan a nan cewa abin da aka saukar maka na Ubangijinka zai ƙara wa wasu daga cikinsu shishigi da kafirci. Sai Allah yake haƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba su imani da kai ba, kada ka dinga bakin ciki cikin abin da ke samun mutane kafirai. Innal ladhina amanu, Allah ya nuna to lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suke Yahudawa, wasabi'una, da waɗanda suke Sabi'awa, wan nasara, da wanda suke Nasara, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, ya aiki nagari, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. A nan gurin muka ce ba a ce wa sabi'ina ba, aka ce wa sabi'una. Saboda menene? Imamu Sibawaihi yake cewa akwai taqdim da ta'khir, ma'ana daidai yake da ka ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabi'a wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabi'una kadhalika man amana billahi wal yawmil akhir. Ina fata mun fahimta. Ma'ana wasabi'una ɗin nan ita ma jumla ce jadida, sai aka gabatar da ita a tsakankanin alladhina hadu wan nasara domin a yi musu hukunci ga baki ɗaya. Ina fata mun fahimta. To Allah madaukakin sarki bayan nan ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'il, lalle mun ɗauki alkawari da Banu Isra'il, wa arsalna ilaihim rusula, kuma lalle mun aiko musu manzanni, ko dai zama rusula bi dhammi sin ko kuma rusula bi iskani sin. Kullama ja'ahum rasulun, a duk lokacin da manzo ya zo musu, bima la tahwa anfusuhum, da abin da ransu baya so, fariqan kadzabu, ko dai wani ɓangaren annabawan a kashe su, wa fariqan yaqtulun, kadzabu, ma'ana wani ɓangaren a ƙaryata su, wani kuma ɓangaren a kashe su. Misali waɗanda aka ƙaryata suna da yawa. An ƙaryata Annabi Isa, an ƙaryata Annabi Musa, sun ƙaryata annabawa da dama. Sannan wasu kuma sun kashe su, kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahya. Ina fata mun fahimta. To haka Yahudawa suke, ba su bar annabawa ba, ba su bar masu yi musu da'awa akan abu daidai ba. Ina fata mun fahimta. A nan gurin alkawarin da aka ɗauka a baya an fayyace shi, shi yasa ba a maimaita shi ba. Laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa arsalna, wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula, ba wannan ba. Wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana, abubuwa guda biyar, law kaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dhalla sawa'a sabil. Amma bas iya yin imani sun cika alkawarin nan da aka ɗauka ba. Allah ya ce la in aqamtumus sala, idan har kuka tsaye da sallah, wa ataitumuz zaka, kuma kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, haka ne, amantum bi rusuli wa azzartumuhum, kuka karfafe su, kuka taimake su, wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana, na biyar, kuka bawa Allah madaukakin sarki kyakkyawar rance. To Allah ya ce ni kuma la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku zunubanku, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku aljannatai wanda koramu suke gudana a cikinta. Amma ba su iya cika wannan alkawarin ba, to ya Allah shi ma kuma zai cika nasa? To haka Banu Isra'ila suke. Shi yasa a nan aka ƙara maimaita musu akan Wannan alkawari da aka ɗauka, su cika shi idan suna so su ga nasarar Allah. Kuma har yau muna gaya musu, in kuna son ganin bayan maƙiyanku da kuke tunani, ku cika alkawarin da kuka ɗauka tsakaninku da Allah, ku cika alkawarin da iyayenku da kakannin kakanninku suka ɗauka da Allah Maɗaukakin sarki. Amma iyayen ba su cika ba, kakannin ba su cika ba, ga kunan 'ya'yan katsuro ba ku cika ba, yaya kuke tunanin za a taimake ku? Yanzu kuka fara ganin balbalin bala'i, yanzu kuka fara ganin rugugin arado, yanzu suka fara ganin wasu makaman da ba su san daga ina suke ba. Wallahi ba za su je ko ina ba. Ba daban waccan ƙasar na gaya muku ba, da su ɗin sun zama kufe, sun zama tarihi, an shafe su, an manta da su a cikin doron tarihi. Mu je zuwa, duk wacce za ta shigo cikin wannan yaƙin, wallahi ita ce za ta ɗebi bala'i, za ta ɗebi ƙasa a hannu, ita za ta ɗebi ainihin wato wahala. Ina fata mun fahimta. Saboda babu inda ƙarya da gaskiya suka gwamu, wai gaskiya ta yi ƙasa, ƙarya ta yi sama. Adalci da zalunci, adalci ke sama, zalunci ke ƙasa. Ina fata mun fahimta. Don haka albadi azlam, wanda ya fara shine azzalimi, wanda ko ya fara wannan, kamar yadda muka gani, su ne Isra'ila, su ne suka hana duniya zaman lafiya, su ne suka rikita a Sharqul Ausat, Middle East, su ne suka rikita duniya ta ƙi samun kwanciyar hankali. Su ne duk inda ka ga mutane suna kwanciyar hankali, to su bala'insu ya zo. Lokacin da ake bala'i, kwanciyar hankalinsu ya zo. Yahudawa, wanda bai san su ba ne yake raga musu, wanda bai san su ba ne yake tunanin Alkur'ani ya yi zafi a kansu. In kana so ka san su wane ne Yahudawa, ka zo ga Ma'ida nan ta baka wani ɓangare daga cikin Yahudawa. Babu abin da ba su gaya wa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ba. Sun ce fa, don Allah, a tarihi su wane ne ka taɓa jin ce musu an ce musu an saukar musu darɓa abinci daga gidan aljanna?
Ga nama.
Ga nama. An gane da kyau, an musu duk abin da za a yi musu, suna cikin bala'i na rana da zafi. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Waye musu wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan darba, ya ba su nama da abu mai daɗi da gidan aljanna. Wane ne aka taɓa yi irin waɗannan? Allah ya tseratar da su daga bala'in da suka tsinci kansu a hannun ainihin wato Fir'auna. Allah ya tseratar da su, suka zo suna bautar ɗan maraƙi, suka zo suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka zo suka duk abin da za su yi, ba su tsaya nan ba, suka nuna Allah wai faƙiri ne. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Wa qalat al-yahudu yadu Allahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Malam, in kana jin me Yahudawa, me Qur'ani ya tanadar akan Yahudawa, ba za ka ƙara san ɗaya daga cikin wanda yake wannan ba Yahude matuƙar bai imani ba. Ina fata mun fahimta. Zuciyarsu a ƙeƙashe take, zuciyarsu babu rahama, zuciyarsu babu tunanin tausayi. Abin mamaki, wai sai ga ɗazu ɗaya daga cikin jami'ansu ya zo yana bayani wai wannan hari da Iran ta kai wannan asibitin, babu mai kai hari asibiti in ba wanda ba shi da rahama ɗan ta'adda ba. To kaga ya ba wa kansa amsa kenan. Ashe su ne cikakkun 'yan ta'addan, ashe sun san da zafi. Mutu bi ghaidikum, a ci gaba da gashi. Ina fata mun fahimta. Ai yanzu aka fara, yanzu aka fara. Matukar za su ci gaba da zaluntar yara ƙanana, za su ci gaba da ainihin wato yin zalunci a ban ƙasa. Allah fa ya alƙawari, wa idh ta'adhana rabbukum, wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Allah ya yi shela, ya alƙawarin zai dinga tadar da waɗanda za su dinga ɗanɗana musu koɗarsu. Albishirinku ga dukkanin wanda ke yaƙar Isra'ila, wallahi shine a sama, shine a sama. Wannan ta sa muka ga muƙawama sun kafu, Hamas suna ta samun nasara a kansu, ga Iran ta biyo baya. Ku ci gaba, ku ne da nasara, wa antumul a'laun, ku ne a samansu, kuma Allah zai taimaki dukkanin waɗanda suka fafata da waɗannan azzalumai, maƙiya Allah, maƙiya annabawa, makasa annabawa, makasa mata, makasa mashayan jinin al'umma malam.
Yahudu, baka san Yahudawa ba ne. Ga Alƙur'ani da yana ta fayyace mana su. Kuma wa hasibu Allah takuna fitnatun, sun zaci cewa wata fitina, wata azaba ba za ta same su ba. Fa'amu wa sammu, sai suka kurumce, fa'amu, sai suka makance, wa sammu, suka kurumce. Thumma taballahu alaihim, Allah ya ba su ƙofar tuba, ya karɓi tubansu. Thumma amu wa sammu kathirun minhum, sannan da yawansu suka ƙara makancewa, suka ƙara kurumcewa. Me ake nufi da wannan? Lokacin da Allah yake labarta mana su a cikin suratu Banu Isra'il. Wace sura ce Banu Isra'il?
Suratu Isra.
Aha, suratu Isra. Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa bayan wa ashahide, Allah Maɗaukakin sarki a ciki ya nuna cewa zai yi
Tufsidunna fil ardi.
La tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna 'uluwan kabira. Bayan daga subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa atayna Musa mutal kitaba wa ja'alna hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila dhurriyyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana Abdan shakur.
abdan shakur.
Wa qadayna, inan nake so na zo, wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna 'uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata 'alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Fa idza jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulu al-masjida kama dakhaluhu awwala marratin wa liyutabbiru ma 'alaw tatbira. Asa rabbukum an yarhamakum. Amma fa wa in udtum wa in udtum wa in udtum. Ka san wani wasu ya ce wannan aya wai irin ta gajeru ne. Wa in uttum, idan kuka dawo cikin laifinku, udina, mu ma za mu dawo mu ɗanɗana muku kuɗarku. Don haka idan kuka dawo bisa zalunci da kuke yi, to wannan kuɗar taku tana nan tana jiranku. Allah zai amfani da kowane ne, mai ƙarfi ne ko mara ƙarfi. In ba shi da ƙarfi, Allah zai ƙarfafe shi da ƙarfin Allah da buwayarsa. Idan mai ƙarfi ne, Allah ya ƙara masa ƙarfi kan ƙarfi. Gaya min, ga ƙarfinsa, ga ƙarfin Allah, wa ya isa ya sha ta layi da ƙarfin Allah? Ina fata mun fahimta. Don haka ku tuba kawai, ku bar duniya ta zauna lafiya. Amma rikita rikita, zalunci da musiba, wannan su ne tsotsuwarsu. Allah kiyashe mu. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah madaukakin sarki yana ganin abin da suka kasance ko suke aikatawa. Me Allah ya ce bayanan? Ci gaba, malam.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Na'am, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce laqad kafara alladhina qalu. Ha, ka san wannan ta fita da kyau ko? Ai saboda wasu na ganin wai nasara ba kafirai ba ne. To menene?
Fasaka ya ce ko kuma nafaka ya ce? Laƙadi kafin ce da fa'un da ra'un, me kenan? Ba ka da wani fassarar da ta wuce lalle waɗanda suka ce Almasihu ɗan Maryama Allah ne sun kafirta.
Kafara.
An gane da kyau? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Almasihu ibn Maryam. Lalle waɗanda suka ce Almasihu ɗan Maryam shine Allah, Allah ya tabbatar musu da kafirci, lalle sun kafirta. Wa qala Almasihu, Masihu Annabi Isa kenan, yace ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangijina kuma Ubangijinku. Innahu, lalle yadda lamarin yake, mai yushrik billah, dukkanin wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta, wa ma lidhalimina min ansar, kuma azzalimai ba su da wasu mataimaka idan an sa su cikin wuta ɗin nan. Laƙadi ga wata nan irin waccan, kafaran ladina qalu inna Allaha thalithu thalatha, lalle wanda ya ce Allah shine cikon alloli uku, shi ma sa masa kaulasan, ya kafirta. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, kuma wa ma min ilahin, babu wani abun bauta illa ilahun wahid, face abun bauta ɗaya taltilo shine Allah. Wa illam yantahu amma ya ƙuluna, idan har ba su daina abin da suke faɗi ba na cewa Allah ɗayan cikon uku ne, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lalle waɗanda suka kafirta daga cikinsu wata azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba ga Allah su nemi gafararsa ba? Imamul Farra ya ce a nan gurin amrun ne bi lafdul istifham, umarni ake musu amma da lafazi na tambaya. Shin ba za su nemi Allah ya gafarta musu ba? Ba za su tuba ba su nemi gafarar Allah, su nemi Allah ya gafarta musu? Kamar inda Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin ba za ku daina ba? Ai ana so a ce muku intahau, an gane? Ku daina, intahu, ku daina. A nan shi ma daidai yake akan a ce inna Allah anna Allah ya'murukum bit-taubati wal istighfar, Allah yana umarta ku da ku tuba, Allah yana umarta ku da ku yi istighfari akan wannan girman laifi da kuke aikatawa. Wallahu ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
No.
A nan gurin Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Al-masihu ɗaya ne daga cikin sunayen Annabi Isa alayhi salatu wassalam.
No.
An gane da kyau? Wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirati wa min al muqarrabin. To dan haka Allah madaukakin sarki ya nuna dukkanin wanda ya ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko mahaifiyarsa Allah ce, wannan ya kafirta. Kuma Annabi Isa ɗin da kansa ya ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, ku bauta wa Allah, Allah nan Ubangiji na kuma kuma Ubangijinku. A'a, shi da kuka ce Allah ne, shi ya zo ya ce ni ba Allah ba ne, Allah shi ne Allah, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Kuma wallahi mu musulmi mun yi imani da Annabi Isa bawan Allah ne, babba ne daga cikin annabawa, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, yana daga cikin wanda za a je neman cetonsa gurin a ranar alkiyama, shi ne ma zai seto mu gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah zai tambaye shi a ranar alkiyama, a an taqulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub wa allamul ghuyub bi kasr al ghain. Ma qultu lahum illa amartani bih an illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim.
Qala Allah hadha, ko dai yauma ko yaumu, kira'o'i guda biyu, yauma ko yaumu yanfa'u sadiqina sidqum, zuwa ƙarshe. Ma'ana Allah madaukakin sarki zai tambayi Annabi Isa, ba dan wai annabi, ba dan Allah bai sani ba, a'a, domin a gwada mana a yau ku gane fa Annabi Isa wallahi zai barranta da dukkanin waɗanda suka ce shi Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan cikon alloli guda uku. Ina fata mun fahimta. Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Shin kai ne kace ku riƙe ni? A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini, ku riƙe ni ni da mahaifiyata a matsayin alloli biyu ba Allah ba? Qala subhanak, Annabi Isa zai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ai baya cancanta na faɗa abin da bani da gaskiya, abin da bai cancance shi na faɗa ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Amma Allah in na faɗa ka sani. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina. Wala a'lamu ma fi nafsik. Wane mutum? Ni ban san abin da ke ranka ba ya Allah. Wa anta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin abin da ya boyu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Babu abin da na faɗa musu face abin da ka ce mini, ko abin da na gaya musu shine abin da ka umarce ni. An i'budullaha rabbi wa rabbakum, akan ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, kamar yadda ya faɗa a nan. Wa qala al-masihu ya bani isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum. To shine a can shi ma ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma na kasance mai shaida a kansu akan haka, ko kuma mai ba da shaida akan wannan matukan lokacin da nake a cikinsu.
wa kuntu alaihim
Falamma tawaffaitani, lokacin da ka ɗauke ni zuwa gare ka, an raqiba alaihim, to kai ne mai sa ido, kai ne mai kula, kai ka san me ya gudana ya Allah. An gane da kyau? Anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Kuma Allah kai mai shaida ne akan dukkanin ainihin wato komai. In tu'adhibahum, in Allah ka azabtar da su, fa innahum ibaduk, ya Allah bayanka ne. Wa in taghfir lahum, idan ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim. To ya Allah kai al aziz mabubayi ne, al hakim mai hikima. Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, izwa ƙarshe. Muhalli shahid da yan uwa, Annabi Isa zai nuna bai san wannan abin da aka faɗi ba, kuma Allah zai kuɓutar da shi, Allah zai tabbatar da shi ɗin ba ruwansa akan wannan abin da ya faru. Allah ya kiyashe mu. Ya yadda wai Annabi Isa Allah ne ko kuma ɗan Allah ne, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu nar, kuma makomarsa ita ce wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah madaukakin sarki ya nuna azzalimai ba su da wasu mataimaka idan sun shiga wuta. Allah ya ƙara nanatawa don mu san Allah Allah ɗaya ne dal tilo. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Dukkanin waɗanda suka ce Allah cikon ɗayan uku ne, to sun kafirta. Ma'ana me ake nufi da thalithu thalatha? Thalithu thalatha, ɗayan cikon uku. Inda ba thalith ɗin to ba za a samu thalatha ba. Thaniya ithnaini, biyan ɗayan cikon biyu, inda ba sanin ba zai zama ithnaini ba. Menene waccan aya? Thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. An gane da kyau? To ma'ana abin da ake nufi a nan, waɗanda suka ce Allah maɗaukakin sarki Trinity kenan ko at-tathlith, Allah cikon alloli uku ne. To su wane ne sauran? Ai suna cewa Allah Allah, Annabi Isa Allah, sai wane ne kuma? Na Maryam, Trinity kenan. To dukkanin wanda ya faɗi wannan kafiri ne, dukkanin wanda ya faɗi wannan ba zai shiga wuta ba.
Allah,
Astaghfirullah, ba zai shiga aljanna ba, wuta ita ce makomarsa. An gane da kyau? Astaghfirullah, Allah ya ga zuciya ko? Duk wanda ya faɗi wannan maganar ya ce Allah ainihin wato uku ne, ko kuma Allah Allah ne, Annabi Isa Allah ne, ya yi shiru a haka, shi ma ɗan wuta ne.
Ko ya ce Allah Allah ne, Maryam Allah ce, shi ma ɗan wuta ne. Ko kuma ya ce ma Annabi Isan kaɗai shi ne Allah, ko kuma ma Maryam ita ce Allah, dukkaninsu ‘yan wuta ne, ɗan aljannan ɗaya ne. Allah Allah ne, Annabi Isa bawan Allah, manzan Allah ne, mahaifiyarsa baiwar Allah ce, wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa siddiqa ce, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kana ya kula ni ta'am, da Annabi Isa da mahaifiyarsa dukkaninsu suna cin abinci. Wanda ko yake cin abinci, illa ce ta ƙin zamowarsa Allah.
Tunda buƙatar.
Eh, buƙata ce ta sa ya ci abinci. Allah kuwa yut'im wala yut'am, Allah shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. Yau duk wanda aka ciyar da shi, ina za a zo a ce shi kuma
Ana neman cewa
zai ai duk wanda yake da buƙata ya ftaqir ila shay, to wannan bukatuwar ba ta sa shi ya zamo Allah ba. Ina fata mun fahimta. To don haka wani ma zai zo ya sassaka abin da yake bautawa ne. Idan bala'i ya dame shi, yunwa ta ya gutsara hancin ya cinye, kaga babu labari kenan. To don haka dai idan ka ganka musulmi a yau, ka gode wa Allah. Ba kuɗi ka biya ba, ba dabara ka bace, ba iyawa ka bace, Allah ne ya soka. Wani idan ka bibiye shi, bai taɓa sanin wani wanda ba musulmi a danginsa ba. Me kai wa Allah ya maka wannan tagomashin? Wani duk tsananin son mahaifi da mahaifiya, wallahi wani mahaifiyarsa ba musulma ba ce, kuma a haka ta mutu, kuma wallahi wuta za ta shiga. Wani mahaifinsa duk ƙauna, a haka ya mutu ba musulmi ba, kuma ka san ina ce makomarsa. Amma kai musulmi, ɗanka musulmi, mahaifinka musulmi, mahaifiyarka musulma, kakanka musulmi, kakarka musulma, kakan kakan, in aka ce zaƙulo tubabbe in maka taba haushe a cikin danginka, an haɗa ka da aiki. Dan Allah, me ka bawa Allah ya maka wannan? Ashe ba za ka sadaukar da rayuwarka wajen yi wa Allah ibada ba? Me kuma kake so Allah ya baka bayan wannan? Me kuma kake so ba za ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki bayan nan ba? To don haka kada mu zama butulu, kada mu zama muna butulcewa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya nemi akan cewa su tuba. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Ana ya kamata mu kwana saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya damu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.